Sai aka samu akasi. Mahaifina yana gida.
Yawwa. Da wannan littafin ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
Allah sa ai idan malama Kubara ta dawo, ki sa ta ki bata littafin ta duba shi da kyau.
To.
Yawwa, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Aminu alaikum salam.
Assalam. To. To. An dawo?
Lafiya ƙalau.
Yawa, sannu. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Ke wannan kuma fa daga ina haka?
Wallahi Daddy, wannan ƙawata ce, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Sai yau muka haɗu da ita, sun ce ta zo ta ga gidanmu.
Ita wannan ɗin? Kin ga irin kwashi-kwashen da ke gaya miki ko? To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba. Wannan duk inda ta fito da ganin ta kin san irin mutanen nan ne da ake cewa Allah wataransu. Me amfanin wannan? Ki duba ki ga dan Allah da Annabi.
Malam.
Menene? Gaskiya ce ba a son faɗa?
Daddy, Allah subhanahu wata'ala ya hana aibata 'ya'yan mutane, bai kamata a ce kana aibata ta ba.
Me aibi anan? Abin da baka da yaƙini ko ba gani da idanunka ba shine kake kame kame. Amma abin da gashi na gani ra'ayil aini, ni fa duk inda na ga irin wannan shigar to na san bonono ne. Ke daga yau sai yau kar in ƙara ganin kin shigo min gida ko in ganki tare da 'yata.
Haba baba. Ya daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga ina na fito ba, kawai ka rinka gaya min irin waɗannan kalaman saboda na zo gurin yarka?
In ban san wace ce ke ba, ban san daga inda ke fito ba, babu alamu. Na lura da alamun, na ga abin da yake faruwa irin wannan abin ne sai tsautsayi ya sa an hau a daidai sau, hatsari ya faru, mutum ya an kife da mutum garin ɗaukar mutum a zuwa ke bar mun gida.
Malam ya isa. Kin ga 'yan nan, kin ga. Je ki tunda ya saki bar gida ki haƙuri ki tafi.
Ƙawata, ki yi haƙuri, za mu yi magana, je ki kawai.
Na buge bakinki. Ina miki faɗa ku rabu da juna, kina magana zaki je ki same ta. In na ƙara ganin ki, wallahi in na ƙara ganin ki wannan
Ba ta tafi ba.
Ai ni bana son irin wannan lalatan ne. Bana son irin wannan abun.
Malam, ka rinka faɗan alkhairi. Malam, ka rinka faɗan alkhairi.
Mutum ko da baba.
Mommy, abin da Daddy yake yi wallahi ba na jin daɗi.
Ba ke kaɗai ba. Ki rinka masa addu'a. Shine kawai abu guda. Gashi na ma shi ce in baki wannan in kin dawo ki karanta.
Shikenan, ni bari na shiga ciki.
Lalle wannan mutumin ya ɓata min rai. Maimakon ya min addu'a ko me nake Allah ya shirye ni, sai ya rinƙa min mummunan fata. To insha Allahu sai yarsa ta yi fiye da abin da nake yi. Wallahi sai na koya mata duk wani abu na.
Wannan shine alwashin da ta ci a kaina. Ni kuma a lokacin ban sani ba. Na ci gaba da biye mata tun ina bata shawarwari tana ɗauka, sai ya zama cewa ni take ba wa shawara ina ɗauka. Ba zan taɓa manta wani lokaci ba da na je gidanta har nake gaya mata cewar ba na iya bacci, sai ta bani wani lemo a cikin jarka Ce min in sha, idan na sha in samu bacci mai daɗi. Haka na sha, ashe ta zuba wani abu a ciki wanda suke kira Audu a tsaye. Nan fa na dawo gida, ina tafiya ina haɗa hanya har na shiga cikin gida. Na shiga galantoyi, na zama fetsararriya ta gaske. Da ba na kula samari, duk wanda ya tare ni ba na tsayawa, har kunyar tsayawa nake yi. Amma tunda na ƙulla alaƙa da Salma, samari suka fara min layi.
To mama, wannan labari kaɗai da kika bani ya sa na tausaya miki. Amma ni yanzu sauri nake zan koma.
A'a, yaro, wannan labarin da na baku duk shimfiɗa ne. Akwai gundarin labarin, an shiga ainihin labarin ba. Kuma dole ka tsaya ka ji lokacin da na samu cikin wannan yarinya Lawisa.
To shikenan mama, zan tsaya na je.
‘Yar hau da kuke ji na same shi ne lokacin da na yi nisa da shaye-shaye, domin a lokacin ba na ragawa uban kowa. Akwai wani saurayina wanda shi ne ya fara kashe min kuɗi, kuma shi ne yake siya min kayan shaye-shaye. Wata rana ina tsaye ina jiran shi a bakin hanya domin mun yi waya da shi don ya siyo min abubuwan da nake buƙata. Nan ya zo ya same ni bakin hanya.
Da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai. Ke kuma da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa ba gida na so mu zo ba.
To ina ya kamata a ce mu je?
Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yanda baka ga yadda rana ta yi min ba?
Kin san wani abu? Bai fi yanzu ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar kowa ta ƙara haɗa ni da ke.
Ban gane abin da kake nufi ba, Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.
Ban gane iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
To da fara da kin san gidanmu gidan tarbiyya ne. So don haka kin ga babu yadda za a isa wannan aure mace kamar ki.
Habibu, ni za ka kalla ka ce ba ni da tarbiyya ba za ka aure ni ba? To bari ka ji in gaya maka. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace bayan ni ba.
Wannan shi ne rabuwata da Jafar na ƙarshe. Ban sake ganin shi ba.